To a taƙaice dai ba sai na gaya muku ba, kowa ya san abin da ya faru da Fatima da ita da 'yan uwanta a kotu da suka je case ɗinta da ita da wanda suka bige ta suka sa aka yanke mata kafa. Sai da aka zauna za a fara shari'a, alƙali fa bai bayyana ba. Kuma bacin alƙali bai zo ba, a wajen kotun masu hana 'yan jarida ɗauka, sannan kuma suka hana mutane yin amfani da wayoyinsu. Hakan ya sa mutane masu comment a social media suke tunanin kamar an ba alƙalin cin hanci ne an hana shi zuwa. Mu koma kan maganar lafiyan Fatima kuma. Wannan labarin na san ba zai muku daɗi ba, ni ma bai mun daɗi ba. Zaman da suka yi a Sokoto ɗin nan ba a samu an yi mata aiki mai kyau ba, to jiya sun samu sun je Abuja. Kun san da farko daga iyaka ƙaurinta zuwa ƙafa aka yanke mata. To yanzu sun ce barin nan ɗin da aka yi infection ya cika, ya kai tsamai da sai an yanke mata zuwa nan, an yanke har gwiwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kyar aka samu a kukuce aka tafi Abuja. So dan haka, dan Allah, dan Annabi, idan mutum yana da halin da zai taimaka wa Fatima, ko ka san waɗanda suna da halin da su taimaka wa Fatima, suna nan yanzu a cikin asibiti a Abuja. Mafi ƙarancin abin da zaka taimaka wa Fatima da shi a halin yanzu shine kai sharing din bidiyon nan kuka yi reposting din shi har ya sa wasu da yawa su gani su taimaka mata. Na saka account number ɗin da za a taimaka mata mai suna Abdullahi Saratu Garba, GT Bank. Page na Instagram, duk kasan post ɗin da ne magana akan Fatima, a caption ɗin na rubuta account number da ina saka akan nan TikTok, za su iya cire bidiyon ma baki ɗaya. Allah, Allah, Allah ya taƙaice miki wani tsotsayi Fatima. Yanzu ana son a shiga operation ɗin ne ba da daɗewa ba, sannan ana buƙatar kuɗi. Ana buƙatar kuɗi za a shiga operation kada infection ɗin ya ci gaba da spreading. Baya kaɗan baya yawa, idan baka da kuɗi kai sharing, kai reposting bidiyon har a samu wanda za su taimaka mata.